Amma kuma idan hali yayi aka shigar da al'umma cikin rudani da rikici, to kuma yana zama wajibi ne akan duk wanda ya fahimci dan wani abu ya fito ya sanar da mutane abin da Allah ya sanar da shi. Shi yasa yau muhadarar da nake so na yi, waccan magana da aka kalla aka faɗa za mu kalle ta a ma'auniyar ilimi. Kuma ina so don Allah ɗaliban ilimi da suke gabana yanzu, ina so in ɗauke ku a bayana mu tafi tare. Kuma akwai abubuwan da sau da dama ilimi ne yake fitar da su, kuma shi yasa muke so idan irin waɗannan matsaloli sun faru, a bar malamai su yi magana, a bar masoya kuma su yi magana. Masoya kala biyu muke da su, muna da masoya masu hankali, muna da masoya marasa hankali. Da kuma kowa yana da amfani. Kowa yana da amfani. Shi masoyi wanda kake ganin bai da hankali, to zai iya kashe ka kuma son ka yake yi. Kamar yadda aka ce wani bawa yana tsananin son ubangidansa a zamanin jahiliya, sai ya zamanto duk sanda ubangidan nan zai tafiya sai ya ɗauki wannan bawa. Da zarar rigima ta taso, bawan da yake shiga gaba a faɗa da shi akan ubangidansa. Wata rana sun yi tafiya, ubangidan ya kwanta yana baccin rana, sai wani kuda ya zo ya riƙa hana ubangidan nasa bacci. Ba ya bawan nan ya riƙa korar wannan kudan, ya riƙa korarsa, amma ya hana ubangidansa bacci. Sai ya ce to bari ya maganin kudan gabaki ɗaya. Shi da ya je ya samo wata katuwar sanda ya tsaya akan ubangidan. Sai da kudan ya hau daidai goshin ubangidan, shi kuma bawan nan ya ɗaga sanda ya make kuda, kuma ya suma da ubangidan. Amma da ubangidan ya farka, ana ta cewa ya kamata a duki bawan nan ko a karya shi ko ya ce a ya ce soyayya ce. To ana samun masoya haka suke, su ma suna da ranar su. Amma duk sanda aka ce matsala ce ta ilimi, to waɗanda suka ɗan fahimci wani abu su ya kamata su fito su yi magana dan a san ina aka sa gaba da kuma me ake so a fahimta. Ita wannan matsala ta an haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam maktunan masrura, to Allah ina so ku yi mata kallo na tsanaki. A ƙa'ida ta ilimin addinin musulunci, musulunci ya yarda da abin da ake kira da at-takhassus, wato ƙwarewa a fanni na ilimi na musamman. Wannan koyarwa ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa manzon Allah ne ya ba da certificate na girmamawa ga babban sahabin nan Zaid bin Sabit. Annabi ya ce ya fi kowa sanin gado a zamanin manzon Allah. Manzon Allah ne ya kalli sahabinsa Mu'azu ibn Jabal ya ce ya fi kowa sanin halak da haram. Wannan manzon Allah ne ya faɗa. Ko manzo Allah ya yi addu'a ga Abdullahi ɗan Abbas akan Allah ya bashi zurfin ilimin addini da kuma sanin fassarar Alƙur'ani mai girma. Manzo Allah ya yarda da cewa wane ya ƙware akan kaza, wane ya ƙware akan kaza. To akan haka abin ya taho. To duk lokacin da ya zamanto wanda ya ƙware a babi na ilimin Arabiya sai cusa kansa a cikin ilmul qira'at, zai riƙa samun matsala. Haka wanda ya ƙware a babi na ilimin hadisi sai cusa kansa a cikin babi na fiqh, zai riƙa samun matsala. Wanda ya kware a babi na sanin al'adabul arabi sai ya ce da shi za a yi rigima a wajen tafsirin alkur'ani mai girma, za a yi ta rigima da shi. To musulunci fanni fanni ne, babi babi ne, kuma kowane fanni yana da malamansa wanda Allah ya masa albarka, wanda su suka karantar da fannin suka yi rubutu a kansa. To idan matsala ta taso irin wannan, irin wa'annan malaman ake zuwa a kalla me suka ce dan a san hukuncin da ya kamata a yi. Ita wannan matsala da ake magana a kanta, matsala ta haihuwa ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, babi ne na sira ta manzan Allah. Ina so matasa ku riƙe wannan abu, babi ne na sira ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ita kuma sira ta Annabi Muhammad ta girmi ilimin hadisi, ta girmi ilimin sunna. Yana da kyau a gane wannan abu. Misali, duk inda ka ji littafin duniya ka ce menene ta'arifi na sunna, menene ta'arifi na hadisi, za a ce maka maganganu ko ayyuka ko abin da aka yi a gaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da shi a gaban Annabi Muhammad. Babu sunna sai da aka samar da annabta ta manzo Allah. Babu hadisi Sai da aka samar da annabta ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Duk abin da manzon Allah ya qablal bi'sati baya cikin sunna ai. Duk abin da manzon Allah ya faɗa qablal bi'sati ba a ce masa hadisi yayi. Sai daga ran da Allah ya saukar wa manzon Allah wahayi ya zama annabi, to daga ran aka samu hadisi na farko. Matasa, kuna tare da ni? Sunna ta fara daga ran da manzon Allah ya zama annabin Allah. Hadisi ya fara daga ran da manzon Allah ya zama annabin Allah. Shi yasa da za a yi maka jaraba a ce wani hadisi ne na farko a duniya da aka fara yin sa, shine hadisin nan da aka ba da labarin mala'ika Jibrilu ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda Sheikh Yusuf al-Nabhani ya wake qaddahu ghaddatan fa ukhra wa ukhra qa'ila qra wa lam yakun ikra'u. Wannan shine hadisi na farko da aka yi. Kafin shi babu wani hadisi. A ranar manzo Allah ya zama annabin Allah, to duk abin da ya faɗa daga ranar ya zama hadisi kuma ya zama sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam. To ita sira ta girmi wannan labarin, domin ita sira tana farawa ne daga haihuwar annabi da kuma kafin haihuwar annabi har zuwa wafatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sira kenan, qabla wiladatin nabi da kuma zamanin wiladatin nabi da kuma yawma wafatin nabi sallallahu alaihi wasallama. Sira ta kare. Daga nan kuma sai siratul khulafa ko tarihul khulafa. Matasa, kuna tare da ni? Saboda haka duk abin da aka ce ya faru a zamanin manzon Allah, sai ka je wajen malaman suna su baka labari, domin su ne suke da sanadi na abin ya tabbata ko bai tabbata ba. Amma idan ya zamanto duk abin da ya faru kafin annabta ta manzon Allah, sai ka ce a cikin Bukhari zaka ganta, ko a cikin Muslim zaka ganta, ko a cikin Abu Dawud zaka ganta, ko a cikin Nisa'i, Nasa'i, ko a cikin Muwatta Malik, ko a cikin Tirmidhi, ko a cikin Al-Hakim, ko abin da ya kama da haka. To in ka ce nan zaka je ka gansu, to kaso 70 na abin da ya faru na tarihin manzo kafin ya zama annabin Allah ba za ka same shi ba. Ana tare da ni ko? To kaga tunda haka ne, ita wannan matsala cewa an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama maktunan masrura qabla nubuwwati ne ko ba'da nubuwwati? Qabla nubuwwati ne. To kaga tunda qabla nubuwwati ne, ashe matsala ce ta malaman sira kenan, ba matsala ce ta malaman hadisi ko malaman sunna da ake faɗa ba. Wannan yana da kyau ɗaliban ilimi ku fahimci wannan abun. Duk mutumin da ya zo ya ce zai soke abin da ya faru kafin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama annabi da hadisai da sauransu, to kana nema ka rusa tarihin Larabawa kenan ga baki ɗaya, domin babu nassin hadisin da ya tabbatar. Yanzu misali, an yi Imrul Qais ko ba yi ba? To a cikin Buhari za mu tabbata an yi shi ko ba yi ba? A cikin Muslim za mu tabbatar? A cikin Abu Dawud za mu tabbatar? A cikin Muwatta za mu tabbatar? Ai kaga babu su ko? Amma an yi su ko ba a yi su ba? Sarakuna na Gassana, sarakuna na ƙasar Yaman, sarakuna na kaza kaza, an yi su ko ba a yi su ba? To a cikin Bukhari za ka tabbatar? A cikin Muslim, Tirmidhi, Abu Dawud, kaga abin ba zai yi ba kenan ko? Shi yasa abin da ya faru da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama qabla nubuwati wajen malaman sira zaka je. Shi yasa wannan mas'ala da ake magana akan ta, duk littafin sira na duniya in ka ɗauka, in dai ya cancanci a karanta shi, to zaka ji ya kawo wannan magana ta wulidan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama mahtunan masrura. Wata ruwaya kuma wulidan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama makhulan mahtunan masrura. Wata ruwaya kuma da manzon Allah shi ya faɗa da bakinsa yana cewa inna min karamati ala rabbi, yana daga cikin daraja da alfarma da nake da ita a wajen Ubangiji na subhanahu wa ta'ala, anni walitu mahtunan masruran, cewa an haife ni da shayi kuma an haife ni cibiyata an yanke ta, ba daga baya aka yanke min ita ba. To waɗannan maganganu da na kawo guda uku, da Allah bai masa kallo na ilimi kamar da muka ɗauko magana. Duka duniya, duk duniya in kuka je duk da za su ɗauko kowane littafi ne ka ɗauko shi ka duba. Za ga wannan magana ana jingina ta ne zuwa ga wurare guda biyu. Wulidan nabi sallallahu alaihi wasallama maktunan masrura, magana ce tana na Aminatu, mahaifiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk inda ka ji za a ce ita ta faɗa, ita ta faɗa, ta faɗa, ta faɗa, ta faɗa. Ana jona shi da maganar da take cewa lokacin da na haifi manzo sallallahu alaihi wasallama sai na ga wani haske ya fito.
Ana jona wannan magana. Ɗayan kuma min karamati ala rabbi, wannan magana ce ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duk inda ka je, duk littafan da zaka duba na tafsiri a gaba ɗayan su, kowanne ka ɗauko, maganganun nan guda uku za a kawo. Biyu ana jingina su ga Nana Amina, ɗaya ana jingina su ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Malamai da suka tashi za su yi magana akan wannan, sai aka samu maganganu guda biyu. Maganganu na farko, wanda shine waɗanda waɗancan mutane suka ɗauka, suka ce shi ne maganar za a ɗauka. Mu ɗauki maganar daki-daki. Walidan Nabi sallallahu alaihi wasallama maktunan masrura, suka ce wannan ruwaya ce za'ifiya, bata inganta ba. Za'ifiya ba mawdu'iya ba. Za'ifiya ba mawdu'iya ba. Haka nan wulidan Nabi sallallahu alaihi wasallama makhulan maktunan masrura, ita ma za'ifiya ce, bata inganta ba. Haka nan min karamati ala rabbi anni wulidtu maktunan masura, suka ce ita ma da'ifiya ce, bata inganta ba. Waɗannan maganganu guda uku, idan ka duba cikin littafi na Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, da littafin sa dai akan Ahkamul Maulud, shi Ibn al-Qayyim wannan maganganun ya kawo, ya bangwaje, yayi magana iya fahimtar sa, ya ce wannan magana ba su inganta ba. Kuma duk wanda yake sukan wannan magana, da Ibn al-Qayyim yake kafa hujja, ba zai kama maka malami na uku ba, da Ibn al-Qayyim yake kafa hujja akan wannan ɓangare. To shikenan, a ababi na at-taslimul jadali, mun yadda wayannan hadisai da ifai ne a yadda shi Ibn al-Qayyim din ya faɗa. A ka'idar su hadisi da ifi daidai yake da hadisi mawdu'i. Malaman ilimi, ɗaliban ilimi, kuna ji na ko? Su a wajen su alhadisu da ifi daidai yake da alhadisu al-mawdu. Shi yasa ba sa amfani da hadisi da ifi kwata kwata. To tunda wannan hadisi da ifi ne, to daidai yake da hadisi mawdu'i, kawai ai watsi da shi. Matsayin su kenan. To wannan magana ita kadai ta saba wa matsayi na Imam Ahlus Sunna na farko na duniya, shine Imam Ahmad bin Hanbali. A wajen Imam Ahmad bin Hanbali yana da ka'ida da yake faɗa cewa idza rawaina fil halali wal harami shaddadna, wa idza rawaina fil fada'il tasahalna. Yace idan muna ruwaito hadisin da ya shafi akan halal da haram, za a halakta halal ko za a haramta haram, ko za a haramta haram, ya ce shaddadna, muna tsananta doka, ba ma karɓar hadisi sai sahihi ko kuma hasani. Wa idza rawaina fil fada'ili, amma idan muna ruwaya akan abin da shafi falala ta abubuwa, tasahalna, ya ce sai mu dan saki doka, da ifi ma sai mu karɓe shi. Sauka a wajen Imam Ahmad bin Hanbali yana amfani da hadisi da ifi, kuma shine shugaba na Ahlus sunnati wal jama'a a wajen su yadda suka ɗauka. Mu a wajen Imam Malik ne, tunda Imam Malik malamin Imam Shafi'i ne, Imam Shafi'i malamin Imam Ahmad bin Hanbali ne. Shekarar da Imam Abu Hanifa ya rasu, a shekara aka haifi Imam Shafi'i. Kaga ba su magamu ba kenan. Imam Malik ya zauna da Imam Shafi'i, kuma Imam Abu Hanifa an gwara karatu. Imam Abu Hanifa ya yabi Imam Maliku malami ne. To kaga in ana zancen Imam Maliku, Bukhari baya ne, Imam Ahmad baya ne, duk wayannan gabaki ɗayan su ba sa ne. Shi yasa mu a wajen mu Imamu Ahlus Sunnati wal Jama'a a babi na sunna ta manzon Allah, Imamu Maliku kenan. Kuma haka Ibn Taymiyyah ya rubuta littafi cikakke akan cewa mazhaba ta Imamu Maliku ita ce mazhaba ta kowace inganci a duniya. Wannan babu tantama, ba musu ake ba, littafin yana nan rubutacce, ana sai da shi a kasuwa. To kaga wannan magana da suka faɗa cewa hadisin nan da'ifi ne, dan haka ba za mu yi aiki da shi ba, Imamu Ahmad bin Hanbal baya tare da su. To mu tafi akan cewa da'ifin ne. Idan da'ifin ne, kar ku manta ɗazu na ce muku malaman sira ne suka kawo wannan hadisin. Don Allah me yasa duk sanda suka tayi suna sukan wannan hadisin ba su faɗi malami guda ɗaya wanda ya gabata a cikin malamai akan bai kyauta ba? Yanzu misali, wannan gaya muku tafai guda shida da suka faɗi wannan magana. Ku yi haƙuri sai na sa gilas, kun san ni ma tsoho ne. Ban aran gilas ɗinka. Na bar shi a mota. To ba komai. Akwai malamin Izzuddin Ibn Jama'a. Ayan san shi ko? Izzuddin Ibn Jama'a Al-Katani ya kawo wannan magana a cikin littafinsa Al-Mukhtasaru al-Kabir fi sirati ar-Rasul sallallahu alaihi wasallama. Ya kawo wannan a cikin littafinsa. Wannan littafin kafin a haifi Maulan Mushehu Ibrahim radiyallahu anhu an rubuta wannan littafi. Kun taba jin an kira suna wannan malami an zage shi? Kaga ba ta bai ba ko? Akwai littafi na biyu, Akwai al-Mukhtasaru fi Akhbarul Bashar, malamin da ya rubuta ya da shekara ta 732 sai hijira ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sunansa Abul Fida Muhammad bin Shahin Sha sunansa kenan. Kun ji kamar sunan 'yan China ko? Eh, saboda mafi yawancin wanda suka yi wa hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama hidima suna ƙasar India. Wannan muhadara ce mai zaman kanta, wata rana za a yi ta. Za ku ɗauka ko 'yan Yaman su waye, a'a, manya-manyan malaman hadisi suna ƙasar India. Ba da wasa kuma ake, malamai ne sosai. Saboda haka wannan malami ya rasu a shekara ta 732 bayan hijira ta manzon Allah. Kaga kafin a haifi Maulan Mushehu Ibrahim kenan ko? Kaga kafin a rubuta Alfaizul Ahmadi da sauransu ko? Kun taba jin an kira sunan wani malami an zage shi? Ba a taba ba. Akwai malamin nan Shamsuddin Abu Abdullahi Muhammad bin Ahmad bin Usman bin Faimar Az-Zahabi. Ba wannan Az-Zahabi namu ba. Ya rasu shekara ta 748. Ya rubuta wannan magana a cikin littafin sa Tarihul Islam wa Wafiyatul Mashahid wal Alam. Kun taba jin an kira shi an zage shi an ce bai kyauta ba? Ba ku taba jin sa ba. Akwai Umaru Abdul Muzaffar ya wanda ya rubuta littafin sa, ya rasu a shekara ta 749. Ya rubuta littafin sunansa Tarihu Ibnu Alwardi, shi ma yana nan. Kun taba jin an kira wannan malama an zage shi? Ba a kira shi an zage shi ba. Akwai Ibnu Kasir, Ibnu Kasir mai tafsiri na Ibnu Kasir, wanda ya rusa shekara ta 774 bayan hijira ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duka sun faɗi wannan maganganu, amma ba ku taba jin an kira su an ci zarafin su ko an zage su ba. Kaga wannan maganar malaman sira sun faɗe ta ko? To me yasa malaman sira suka faɗe ta, wanda har mu malaman mu sufaye suka yarda da wannan magana? To shine babin ilimin da su Allah bai haska musu ba. Ku lura, ba suka muke ba mu. Su ga matsayinsu, me yasa mu malaman mu kuma suka ɗauki wannan maganar? Babin ilimi ne wanda Allah bai haska musu ba. Na ɗaya, mu malaman mu suna hukunta sira a matsayinta na sira. Ba sa ɗauko ƙa'idodi na ulumul hadis su ɗora wa sira. Domin misali, Alhakimin Naisaburi da ya kawo wannan maganar, kamar yadda na ji wani malami a cikinsu ya faɗi maganar amma sai ya gutsire ta. Akwai littafi sunansa Subulul Huda war Rashad fi sirati khairil ibad. Ya kawo wannan magana gabaki ɗaya maganganun malamai. Da ya kawo a ciki sai ya kawo magana ta Alhakimun Naisaburi. Ya ce Alhakimun Naisaburi ya kawo hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa min inna min karamati ala rabbi anni wulidtu mahtunan masrura, cewa yana da cikin alfarma da daraja da Allah ta'ala ya bani, cewa an haife ni da shayi kuma an haife ni an yanke cibiyata. Sai ya ce Alhakimun Naisaburi ya ce wannan hadisi ingantacce ne. Kun ji ɗaya? Na biyu, sai ce wani malami ma ya yi da'awar wannan maganar mutawatira ce. Amma sai malamin da ya rubuta littafin sai yake cewa, amma fa wani malami Imamu Zahabi ya ce wannan magana ba za ta zama mutawatira ba, domin ai bata ma gama inganta ba, balle a ce ma mutawatira ce. Sai wannan malami sai yake cewa amma watakila shi Alhakimin Naisaburi da malaman da suka ce wannan labari mutawatiri ne, yana nufin attawaturu a wajen malaman sira. Allah na so a gano wannan karatun. Attawaturu a wajen malaman sira ba a wajen malaman hadisi ba. Ashe wannan shi ya nuna cewa attawatur ta'arifinsa inda muhaddisin yakhtalif an tawatir inda ulama sira, ba ɗaya ba ne kenan. Su malaman sira idan magana ta shahara a gari, kowa yana faɗanta, ba a ji wani ya ce ƙarya ba ne ƙarya ba ne, to ta zama mutawatiri a wajensu. Yanzu misali, da za ka je kasuwar Sabon Gari ka tadda mutane sun sha giya sun bu, sai ka tambaye shi an yi yaƙin Mai Tatsina ko baya ba, me za su ce maka? To ƙarya suke ko gaskiya suka faɗa? To idan ka hukunta su da hukuncin at-tawatur inda al-muhaddisin, ƙarya suke yi. Amma idan ka hukunta su a matsayin at-tawatur inda ahli sira, gaskiya suka faɗa. An gane bambancin ko? To shikenan, Mu malamanmu sun ɗauka wannan mutawatir ne inda ulama istira wa ulama tarikh. Su kuma wayancan sun ce ba mutawatiri ba ne, saboda me? Ya saba ka'idodi na tawaturi a wajen malaman hadisi. Kuma gaskiya suka faɗa, domin malaman hadisi suna tsanantawa wajen shuruɗu da zawabiɗu na rawi kafin a karɓi ruwayarsa. Amma malaman sira ba sa yin wannan tsanani wajen kafa shuruɗu da wajen bawabiɗu na wajen malaman da za su karɓi sira da labarin Annabi sallallahu alaihi wasallama daga wajensu. Gaskiya su ba sa yin haka. To akan wannan magana, ɗazu kan manta na gaya muku maganganu ne guda uku. Biyu ana jingina wa Nana Amina, ɗaya ana jingina wa manzo Allah. Kuma waɗannan malamai da suke sukan wannan matsala sun ce duka ukun da'ifai ne, kuma a wajensu da abba'ifu da almaudu duk ɗaya ne. To tunda ba mu da hadisin da za su dogara da shi akan wannan magana, sai suka ɗauki magana ta Ibn al-Qayyim da wasu malamai cewa shi Annabi sallallahu alaihi wa sallama shayinsa irin na sauran al'adar Larabawa ce. Shi kuma wannan ba hadisi a kansa, kiyasi ne. Ka a ce na batar da ku.
Akan sallah muna kan muna biye.
Magana nake ta malamai, an fahimta ko ta makarantar zamani, ta makarantar zamani a makaranta haka ake yi. Kun ce hadisan nan guda uku da'ifai ne, sai muka ce to tunda da'ifai ne ya za a yi? Sai suka yi kiyasi, suka ce ai duka Larabawa ma dama haka ake yi, to tunda haka ake yi za mu kaddara haka aka yi wa manzon Allah alaihi salatu wassalam. To in haka ne, wannan abin da kuka faɗa shi kuma yana da nassi? Ba shi da nassi. A to aka kuka yi da shi saboda haka ake, kaga ya zama kiyasi kenan ko? Kaga sun kiyasta abin da ya samu manzon Allah da abin da yake samun waɗanda ba Annabi ba sallallahu alaihi wasallama. To wannan abin da suka yi a nan ne aka faɗa rami, domin nan ne kuma suka ja mu wani gida na ilimi kuma daban. Yanzu mun fita daga gidan hadisi, mun fita daga gidan sira, yanzu mun koma babi na usul fiqh. Su kuma Allah bai sa Allah ya musu albarka da yawa a cikin wannan ilimin ba. Ban sani ba ko ana je da ni. Yanzu rigimar ta koma tsakanin hadisai da ifai guda uku da kuma kiyasi guda ɗaya. To ya za a yi kenan? To dole kuma sai an tafi babi na tarjihi. Ko hadisi sahihi da sahihi ne suka haɗu, sai ka tafi babi na tarjihi. Da hasani da hasani babi na tarjihi. Da hasani da da'ifi ba tarjihi. Da sahihi da da'ifi ba tarjihi. Amma girman mu ɗaya, ƙarfin mu ɗaya, sai mun je mun yi tarjihi. To yau sai ya zamanto da hadisin da aka ce da'ifi ne da kuma kiyasin da malamai suka ɗauka sun ci karo da juna. To sai muka ce to yanzu matsalar ta bar gidan sira, ta bar gidan malaman hadisi. A ɗauki matsalar a jefa malamai na usul fiqh. Malamai na usul suka ce ku kawo za mu karɓa. Da suka karɓi wannan matsala ya suka ce to yanzu a duba. Ƙa'ida shine hadisi da ifi kala biyu ne a wajen malamai na usul fiqh. Alhadisu ad-da'ifu al-ma'mul bihi da kuma alhadisu ad-da'ifu alladhi la yu'malu bihi, kala biyu ne. Akwai hadisi da ifin da ba a aiki da shi, akwai hadisi da ifin da ake aiki da shi. Misali, kamar mutane guda biyu ne ko uku suna yin ciwon kai, sai motar ka ta kakare. In suka haɗu su uku ai za su iya tura maka motar ko? Su uku su tashe shi, su tura ta tashi ko? Amma sai zaman to akwai mutane guda uku duka a yanzu aka yanke musu kafafuwa, sai motar ka ta mutu, za su iya turawa ta tashi? To wannan shine hadisi da ifin da baya aiki da shi, wanda ɓallewar tasa da rashin lafiyar tasa ta kai matsayin da ba za a yi amfani da shi ba. Amma irin waɗancan su ne wanda suka taru suka taimaka wa junansu za su iya yin aiki. Shine alhadisu da ifu al-ma'mul bihi. To sai zama to wannan hadisin tare da cewa da'ifi ne, duka malaman sira kuma sun yi da wannan magana. Kun gana aiki da shi ko? To idan aka samu hadisi da ifin da malamai suke aiki da shi, ana rinjaye da shi akan kiyasi kowanne ne. Kun san dalili? Kiyasi shaci faɗi ne. Shi kuma hadisi da ifi akwai yiwuwar annabin ya faɗe shi. To da abin da ake sa ran annabi ya faɗa, da abin da wani ne yake tunanin shi ne daidai, to na annabin za a ɗauka a bar wannan. Kun ji ɗaya ko? Sai abu na biyu. Wannan da Allah sai kun bincika sosai za ku tadda shi a karatu. Cewa duk lokacin da aka samu hadisai da ifai Sun taru. Ana so a yi tarjihi tsakaninsu. A duk abin da ake karantarwa a makarantun zamani na zawabi tarjih, dama kala uku za su gaya muku: fil matni, fi sanadi, kharij sanadi wal matan. Uku za su gaya muku: fil matni, fi sanadi, kharij sanadi wal matan. Uku nan za su gaya muku. To a kharij sanadi wal matan, duk lissafin da za su yi muku, akwai abu guda ɗaya da ba sa faɗa, shine cewa duk hadisin da yake nuna darajar manzon Allah, to ana gabatar da shi akan hadisin da ya nuna manzon Allah kamar kowa yake, ko da bai ci zarafin manzon Allah ba. Wannan fa a rubuce yake, ba kagowa muka yi ba. A rubuce yake, ba kagowa aka yi ba. Duk hadisin da yake nuna darajar manzon Allah, to muqaddamun, ana gabatar da shi akan hadisin da baya nuna darajar manzon Allah, ko da ba cin zarafin annabi yake ba. Dama in cin zarafin manzon Allah yake, ai kafirci ne ko kufurin ne ba wahu, haka ne ko? To da Allah mu kalli wannan magana. An haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama maktunan masrura. Daga darajar manzon Allah kai ko kasa akai da shi? An haifi manzon Allah shayinsa kamar na kowa ne, an ɗaga shi ko an daidaita shi da mutane? A babi na tarji, wancan hadisin za a fifita shi akan wannan magana. Kun fahimci wannan? To sai magana ta biyu. Za ku ji a maganganun suna cewa ai da yawa ma mutane ana samun su da haka da sauransu ko? Ita kuma wannan, wato akwai abin da ake cewa wato al'in'ikasul aqli, kwakwalwarka ce ta yi nan wajen sai ta bauɗe ta dawo da baya da baya. Bari na ta halilin abin. Yanzu don Allah, mecece mu'jizar Annabi Suleiman? Iska tana ɗaukan mutanensa da rundunarsa ko? Guduha shaharun warawaha shahar. Haka ne? To yanzu ba mu da jirgi da yake ɗaukan mutane irin wannan abin? To tunda yanzu ana da kwatankwacin mu'jizar Annabi Suleiman, to yanzu mu'jizar Annabi Suleiman ba mu'jiza ba ce? Kai, Allah ya sa matasa kuna tare da ni. Kun fahimta ko? Yanzu tunda a zamanin Annabi Suleiman mu'jiza ce ta ban mamaki, sai kuma daga shi a zamanin manzo Allah ta zama ba ma a mamaki. Da yawan kunan kun hau jirgi. Haka ne? To yanzu wancan abin ya tashi daga mu'jiza kenan? Yana nan a mu'jizarsa. Haka ne ko? Annabi Nuhu alaihi salam, me mu'jizarsa? Ba jirgin ruwa ba wanda ya kwashi mutane, wanda duka mutanen da ya ɗebo ga baki ɗayansu duka lissafin ba su kai miliyan 1 ba. Haka ne ko? Yanzu muna jirgin ruwan da in yayo lodi, in ana saukiya sai gaban kai faɗi. To waccan jirgin ruwa na Annabi Nuhu mu'jiza ne ko ya tashi daga mu'jiza? Har yanzu mu'jiza ce. Annabi Isa alaihi salatu wassalam yana daga cikin mu'jizozinsa, za ka zo ka mutu ya tashe ka. Mu ma yanzu ka je asibiti a ce wani ai ya mutu, baya numfashi, baya waye, a tsaga shi, wanda da in aka tsaga ka ka mutu ba za ka tashi ba. Sai na Umar dan Khattab radiyallahu ta'ala anhu, wuka aka samu mai baki biyu, aka cika masa ɗaya, biyu, uku a jikinsa, amma aka rasa maganin da zai wannan nasa. In ya sha nono sai fito ta jikinsa, ba operation a lokacin, yayi wafati. Amma yanzu fa ko an caccaka maka sai a keɓe ka, a ɗinke hanjin naka, a sa maka roba, ka ci gaba da harkokinka. Haka ne? To wancan abin da Annabi Isa alaihi salatu wassalam yake mu'jiza ce ko ba mu'jiza ba ce? Amma likitoci ne yanzu na yi ko? Ko ba haka ba ne? Ashe ka ga cewa abu Allah ya bayyana shi a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma yanzu an samu wani da irinsa, bai tashi abin daga matsayinsa na irhasa ba, bai tashe shi ba. In ka faɗa haka gwaranci ne ai. Sannan muna da tambaya da za mu yi ta nan wajen. A rubuce-rubucen da malamai suka yi, lallai akwai annaba wanda an samu ruwaya irin wannan ta Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa su ma haka aka haife su, maktunan masrura, an samu. Amma kafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da ya mana mutum guda ɗaya da ya inganta a hadisan naka an haife shi maktunan masrura, kawo mutum ɗaya. Babu shi, ko a hadisin ƙarya ba a samu ba. Kagan an wa annabawa matsayinsu ne, sai aka yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam irhasa ce. To sai aka ce daga baya kuma ana yin ta.
To ba ga mu'jizozin annabawa ba, yanzu ga sun zama kowa na da ita ko? Yanzu karama Sayyidina Umar lokacin da ya aika mayaka can na Hawunda, ya tashi yana ya sari ya jabal aljabal, aka dinga mamaki, yace ai nuna masa akai. Yanzu ba sai ke wannan video call ba, ko ba haka bane? To shikenan, wancan karamar ta tayi daga karama, tunda yanzu ana yin ta, tunda arna ma na yi, ko ba arne ba yi? Sai mutum ya kira ka daga China, bai san musulunci ba, sai ku video da call da shi, kuna magana yana magana. Mutum daga America video call. Kwanan nan ma taron da aka yi a Majalisar Ɗinkin Duniya, akwai shugabannin da ta wannan viya ɗin aka ce suka yi jawabi kuma kowa ya gansu. Shi da abin da aka nuna sai na Umar fa a zamanin halifancinsa. To wancan na sai na Umar ya tashi daga karama tunda yanzu ana yi. Kaga bai tashe shi ba kenan. To kana can ka zo kana ce ai wani ma an haife shi da wannan. To ai ba cewa aka yi ba za a yi ba, amma dai na annabin ya tabbata an yi shi. Saboda daraja ce, manƙaba ce, karama ce, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kuma ta tabbata ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ƴan uwa matasa, zan ƙara jaddada muku wannan magana. Duk lokacin da aka ce abu ya shafi sira ta manzon Allah, ana yaudaran mu a wajen karatu. A karatu na jami'a, duk wanda ya digiri na biyu da digiri na uku, akwai karatu da ake na musamman. Research method ne, amma fi sira. Bincike za a koya maka a cikin tarihin manzon Allah. Kamar da za a maka research a hadisi, research a tafsiri, research a usulul fiqh. Za a nuna muku haka. To a san da za a koya maka bincike a sira ta manzon Allah, za su lissafa maka masadiru ina za ka je ka ɗauko siran manzon Allah. To a nan ne za ka tabbatar da cewa da Bukhari da Muslim da duk hadisan annabi gabaki ɗaya, wannan kutubu na alhadis gabaki ɗayansu masdari ɗaya ne. Allah ya sada tare da ni. Duk hadisan duniya ka tara su gabaki ɗayansu, kutubul hadis masdari ɗaya ne. Alƙur'ani mai girma gabaki ɗayansa masdari ɗaya ne. Nawa kenan? Kutubul tafsir gabaki ɗayansu masdari ɗaya ne. Nawa kenan? Kutubu sira gabaki ɗayansu masdari ɗaya ne. Nawa kenan? Kutubul dala'il, dala'ilin nubuwa, dala'ilin nubuwa masdari ɗaya ne. Nawa kenan? Kutubu shama'il, ash-shama'il al-muhammadiyya, kun san suna da yawa ko? Masdari ɗaya ne. Nawa kenan? Akwai kutubul buldan, littattafan da aka rubuta da suke bayanin garuruwa. Misali yanzu labarin Makka, akwai littafi na Imam al-Azraqi wanda ya rubuta akhbaru Makka wa ma ja'a fiha min al-athar, da littafin na Ad-Durratu Samina fi akhbar al-Madina, wanda suna littattafai na farko da aka fara rubuta akan tarihin Madina ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma tarihin birnin Makka. Wayannan suna cikin littattafai na tarihi, su ne kutubul buldan. Sannan akwai kutubul adabi, littattafai na adabi ba suna cikin littattafan da ake nemo tarihin manzon Allah. Akwai kutubul shu'ara, na mawaƙa ma ana nemo tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin sa. To don Allah idan ka takaita tarihin manzon Allah sirarsa a cikin kutubul hadisi kadai, kai wa annabi adalci? Ba kai masa adalci ba. Sau ka sira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zaman kanta take, zaman kanta take. Kuma muna buƙata lallai lallai in za ka yi magana akan abin da ya shafi sira ta manzon Allah, ka faɗi duk abin da ka yi da malamin ka ya faɗa na tarjihi da rashin tarjihi, amma akwai abin da ya zama wajibi a kanka. Al-Hafizu Al-Hafiz Al-Baghdadi, Al-Khatib Al-Baghdadi yana cewa wajibi ne duk malami a duniya ya zamanto ka tabbahi al-haziq, kamar mai dafa abinci gwani. Ka san yanzu wanda ya iya abinci idan ya shigo nan sai muka ce masa muna so za mu ci abinci, to zai aiko takarda ce kowa ya rubuta abin da yake so, domin akwai abin da ni in na ci zai bata min ciki. Misali in na ci yaji zai bata ciki, wani kuma yana son yaji, wannan ya sha manja batin ciki, wani kuma yana son manja, ba haka bane? To sai Al-Khatib al-Baghdadi yake cewa wajibi ga malami duk sanda zaka karantar da mutane ka zamanto kamar gwani wajen abinci, ya zamanto abin da kake ba su abin da zai sa su samu lafiya ne, ba abin da zai cutar da su ba. Shi ne abin da yake faɗa. Kuma yake cewa idan malami ya zo yana karantar da al'amali, shine abin da yake shifta ake rubutawa, yace shi kuma ya hankali ya kaucewa Faɗa wa mutane abin da zai sa ƙwaƙwalwarsa ta samu wahami wajen kasa fahimtar abin da yake gaya musu. Wannan ƙa'ida ce ta ilimin hadisi. Duk wanda ya ɗauko littafin hadisi kawai kana karanta dan kayi Bulugul Marami, shi kenan ka zama muhaddisu, kayi Riyadu Salihina ka zama muhaddisu. Kai ba muhaddisu ba ne. A kawai kana karanta hadisai ne kana fasarawa, kana yi musu tarjama ne. Amma in kana so ka zama malamin hadisi, sai ka je ka karanta littattafai na ulumul hadisi kuma suna nan. Wallahi wani abin mamaki, wani abin mamaki. Wata rana shekaru sun fi 15 muna legal. Wani abu ya faru wanda ya bani mamaki. Wani wanda ya je karatu Madina, kuma kamar yadda muka sani hadisi ya ce ya karanta. A wannan shekarar ana so za a karantar da hadisi amma da turanci. Shi kuma bai iya turanci ba. Sai Allah ya kaddara cewa ni Allah ya jarraba zan karantar da wannan hadisin da turanci. Amma kuma ajin nawa sai ya zamanto akwai waɗanda su kuma suna jin larabci, tunda 'yan karatun yamma ne. Wannan na baku labarin wani abu ne. Sai aka ce za a rubuta question paper iri ɗaya. Shi a Madina ya karatunsa kuma na hadisi, ni kuma a soro ne karatuna na hadisi. Sai muka zauna muna tattaunawa da shi yadda za a fitar da question paper ɗin. Allah shi ne shaida. Wallahi na gaya masa sunan littafin da muke yi a zaure. Wallahi bai san littafin ba. Wallahi bai san littafin ba. Wallahi bai san littafin ba. Kuma littafin ba na Kano ba ne. Littafin duniya ne, Alfiyatul Iraki. Alfiyatul Iraki, amma yake bai san littafin ba. To abin da muke faɗa shine ba karanta hadisi kawai ba, ka san ilimin sharuɗa na dubba da yadda ya kamata kai mu'amala da shi. Idan ka san wannan, to za ka ji malaman hadisin da suka shahara su suka fi kowa ganin girman manzan Allah. Za ka ji suna cewa in kana neman wanda fi kowa yi wa manzan Allah salati, abin da suke cewa malaman hadisi. So suna cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, qala Rasulullahi sallallahu alaihi, haka suke faɗa da kansu. Imamu Malik mai da faɗa da su. Duk ilimin hadisi da kake kallo, wannan ka'idodin da aka shimfiɗa gabaki ɗayansu daga makarantar malamin sa aka samo bayanin, ba nassin Qur'ani ba ne ko na hadisi. Shine babban malamin nan Ibn Shihab az-Zuhri, wanda shine yake karantar da hadisi a masallacin manzon Allah, wanda ya ba Imam Malik dama ya fara karantawa bai kai shekara 20 ba. To duk wannan ladubban da zaka ji ana yi, in ka je gaban malami ka kai kaza, in ka je gaban malami ka kai kaza, makarantar Imam Maliku ce da makaranta ta Ibn Shihab az-Zuhri. To su suna matuƙar ganin girman manzon Allah. Muna da kissar da Imam Malik, in ka zo wajensa da fatawa zai ce akan mece ce. In ka ce akan fatawa ce kawai ta fiqhu kaza, sai ya ce to bismillah. Amma in ka ce masa magana ce akan na zo ruwayar hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce saurara ina zuwa. Sai ya shiga cikin gida ya yi wanka, ya canza kaya, ya fesa turare, ya zo ya zauna. Sannan ya faɗi hadisin Annabi. Sannan ya faɗi hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabban manzon Allah tsoro suke ji suke qala Rasulullah. In kuma suka ce qala Rasulullah kuma suka faɗa, sai ce auka ma qala. Dan gudun man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Akwai sahabin da yayi wa dan uwansa sahabi nasiha. Sai ya ce a ai kaza da kaza, ya ce ina ce maka Annabi ya ce, kai kuma kana cewa kaza da kaza, to wallahi ba zan ƙara zama a gari ɗaya ni da kai ba. Saboda ganin girman manzon Allah. Ba inda zaka samu cewa a tarihin musulunci ana sa sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a tsakanin kalmomin da ba su dace da matsayinsa ba. Wa'annan maganganu da suke faɗa, mu ba mu da kokonto, ba mu da rigima da su, ba mu da jayayya da su akan matsayin da kuka ɗauka malaman ku akan haka suke. Ba matsala.
Mu kuma matsayin da malamin suka ɗauka, mu ma akan haka suke. Alhakimun Naisaburi ya ce ya inganta, mu mun yadda. Malaman sira sun rawaito, mun yadda. Malamin Shehu Ibrahim ya faɗa cikin littafinsa, mun yadda. Ba matsala. Kai kuma malamin ka ya ce bai yadda ba, ku riƙe ku yadda. Ba mu da matsala. Ba wanda ya fi mu karatun saɓani. Mu da muke da ƙaulani, muke da aƙawalu, mu da muke da taraddudun ma, ba mu da muktasar. Mu da za a kawo magana ma ce taraddudun, an yi kai komo ma ƙarshen saɓani kenan, ko ba haka? Amma ya cutar da mu. Amma a zaure ba a cin zarafin malami wai dan ya kuskure, mu ba ma haka. Cewa muke kuskuren alƙalami ne, kuskuren alƙalami ake cewa. Akwai littafin da in na gaya muku duk kun san shi nan wajen. Wallahi sanda nake karantar da shi, da muka zo daidai wajen sai na ga yayi tsallaken abu. Wallahi zama muka sai muka kirkiri baitin waƙa muka jona a wajen, kawai muka wuce ba wata magana. Domin dole sai da abin muka kirkiri baitin waƙa muka jona, muka ce to wannan sai kawai ku jona, yana ciki amma ba littafin ba ne. Magana ta wuce. Amma in wani ne sai ya kaset na an gano kuskuren malam wani. Wani littafin ma da ka ɗauka ‘yan mata ne suka buga suka yi kuskuren wasali, sai ka ce ai malamin bai iya ba, ai kaza, har an kasa gane larabci na darijiya da larabci na aji, an kasa ganewa. Wannan neman kuskure ba daidai ba ne. So ku riƙe abin da kuka ɗauka, mu kuma mun yarda. Amma ina ne muke matsala da ku? Saka sunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a inda bai dace ba. Wannan kuma wallahi al'azim, wallahi al'azim, duk musulmin duniya san ba daidai ba ne. Kuma akan wannan maganar babu ruwanmu da kowa ya kai. Ba Tijjani ne kai wannan baka kyauta ba, ba ƙadire ne wannan bai kyauta ba, ɗan izala ne bai kyauta ba, baya bin kowa ma bai kyauta ba, kafiri bai kyauta ba, kowaye bai kyauta ba. Kuma wallahi wanda ya faɗi wannan magana, ni ɗalibin gidanmu ne, ɗalibin gidanmu ne, kuma ya faɗa ɗalibin gidanmu ne, ko ba ƙarya yake ba, ni na jikina ne, Malam Albakar ya sani. Kuma amininsa ya zo har ofis ya gaya mana, ya gaya masa ba daidai ba ne. Ai mai magana da kai. Amma akwai matsala guda ɗaya. Kaga giyan malantan nan? Kaga giyan malanta? Kaga giyan malanta? Wallahi ina tunawa lokacin da Allah ya kaddara na fara yin jawabi a duniya, a gidan Shehu Mila na fara jawabi. Waɗansu baƙi daga gidan Shehu Abdulkadir Zare sun kawo ziyara, wata ziyara ce aka kirkire ta lokacin da Maulana Shehu Ibrahim ya rasu, radiyallahu anhu, aka tafi ta'aziyya. To wanda ba su tafi sai sun kirkiri ziyara gidajen shehunnai, to shine aka fara ta. To duk shekara suna kawo ziyara gidan Shehu Mila. A shekarar sai aka ce ni zan yi jawabi. Ran da na fara gabatar da lakca kenan ta farko a duniya. Da na gama sai babanmu ya kirawo ni ya ce to Faruku zo. Na ga ana ta murna ana kabbara an saba da wannan an ji daɗin jawabinka. To bari in koya maka wata addu'a ka riƙa yin ta duk sanda ka fita. Allahumma la tu'akhidni bima yaquluna waghfir li ma la ya'lamuna. Yace ka riƙa wannan addu'a. Duk wata kabbara da ake ba ruwanka da ita. Ku kuka ga abin da la ya kabbara, amma ni na san ni bawan Allah ne mai sabansa. Allahumma la tu'akhidni bima yaquluna waghfir li ma la ya'lamun. Kuma ya gaya min ya ce sahabban manzon Allah ne a lokacin da babu sahabbai sai yan kaɗan. Idan sahabi ya tayi zai yi jawabi sai ga tabi yana ta ah alhamdulillah ga waɗanda suka zauna da manzon Allah, kuma gaskiya ne. Shi kuma sai ya ce Allahumma la tu'akhidni bima yaqulun waghfir li ma la ya'lamun. Dan yanzu nan sai a dora ka a sama. To jiyar malanta ita ce kabbara. Eh da an fara Allahu akbar Allahu sai ka ɗauka duk duniya ba kuwa sai kai kaɗai. Kuma wallahi kuna nan da yawa, littafin gaban ka ma kafin a haifi kakanka wani ya karanta shi. An karanta shi. Shi yanzu wannan mai magana ni ɗalibin gidanmu ne. Kuma yana alfahari cewa ɗalibin gidanmu ne. Yana alfaharin ya ma faɗa kowa ya ji. To amma wannan ba zai sa in ce abin da ya ba daidai ba ne. In magana ta tsaya akan da'ifanci da'ifanci wannan ilimi ne. Amma a saka sunan Annabi sallallahu alaihi wa sallama a wajen da bai dace ba, wannan duk musulmi na gari mai kishi zai ce ba daidai ba ne.
Ko ba a kyauta ba. Kuma da ba dan mukabara ta malanta ba, wallahi abu ne mai sauƙi. Na tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala, na yi kuskure, na yi su da baka. Ba ma mutane zaka ba haƙuri ba, tsakaninka ne da Allah ai. Shi ke nan magana ta wuce. Amma kuma a ce kai kuskure, kuma a ce ga kuskure, kuma a yi gangami, ana nema a canza maganar daga matsalar a kawo wata matsala kuma daban. Matsalar shine su'ul adab kai a maganganunka, shikenan fa. Ba magana yake akan wai hadisi ya inganta ko bai inganta ba. Dan suna nan suna cewa wai abu a hada muqabala, hadisin ya inganta ko bai inganta ba. Ai mun faɗa nan ko? Kun ce bai inganta ba. Wani malamin ya ce ya inganta. Ka duba cikin Subulul Huda war Rashad fi Sirat Khairul Ibad, duk maganganun da kuke akwai ta a cikin littafin. Mun karanta littafin fiye da shekara 15. Duk mun sani. Duk mun sani. Amma mu ba ɗabi'a mu bace suka aiwa na kaza, ba a haka. So ka magana ɗaya ce ba. A tuba ga Allah. Kuma matsayin batijjane shine ko ɗan Tijjaniya ne wannan abun, wallahi ba za mu yadda ba. A nan garin wani ya su'ul adabi, su Malam Bakari suka kama shi, aka kai shi kotu, kotun ƙanina ne uwa ɗaya uba ɗaya alkali, ya yanke masa hukunci. Shi yana da awa Tijjaniya, mu Tijjanawa ne, alkali ba Tijjani, grand kadi lokacin ba Tijjani, amma muka yanke ba Tijjani shari'a. Ba wani kwana-kwana, ba kowaye ba matsayin kenan. Amma ba kungiyanci ba ne, ba wai dan ɗan dariƙa ba ne mu rufa masa asiri, ba wannan maganar. Idan zan fara karatun hadisi a makaranta, ina gaya wa mutane cewa kun ga hadisin nan ba na mazhaba ba ne, na kowa da kowa ne fa. Haka tafsiri na kowa da kowa ne fa. Ladabin da ake nema akan ɗan ɗariƙa yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, irinsa ake nema akan ɗan izala, irinsa ake nema akan ɗan salafiya, irinsa ake nema akan bakadire, ba bambanci. Amma idan kuka ɗauka a'a wai in kuka taɓa annabi mun yi fushi kamar annabin ku daban, mu namu ne Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-makkiyul madani, ku kuma naku wani daban ne, shi yasa kuke ɓata masa, mu kuma muna jin haushi. To shikenan ku ci gaba da yi. Wallahi kamar yadda Yusuf an-Nabhani ya faɗa radiyallahu anhu a cikin littafinsa Shawahidul Haq, ya kawo kissoshi na waɗanda suke taɓa sahabban manzon Allah. Ku lura, luhumul ulama masmumatun, man shammaha marida wa man akalaha halaka. Wallahi naman malamai dafi, in ka sunsuna wallahi sai kai rashin lafiya, in kuma ka ci wallahi sai ka halaka. Kowa yake shi yasa da zaran ka ji mutum ya fara ba wanda ya isa, waye ni a garin nan, waye ni dodo, to ka bar wajen wallahi. In dai ka fara raina malamanka, to kai almajirai ku ba wajen. Wallahi tallahi ƙarshen rayuwarka sai ka yi nadama. Yusuf Nabahani ya kawo a cikin littafin Shawahidul Haq, ya ce an ba shi labari wanda ya yarda da shi. Yace wata rana ana zaune a kasuwa, wani raƙumi ya balle, ya shigo cikin kasuwa, ya wuce wannan rumfa, ya wuce wannan rumfa, sai da ya zo ta rumfa kawai sai aga ya shiga ciki, ya tadda wani mutum, ya tattaka shi, ya kashe shi. Mutane suka dinga mamaki, yanzu raƙumin nan ya shigo, duk wanda suka tare shi bai taɓa kowa ba sai wannan mutumin. Me labarin wannan mutumin ne? Da aka je aka bincika, kun san me aka gano? Ashe wannan mutumin ne yake zama a kusa da rumfar da ake zagin sai na Abubakar da sai na Umar. Ba a rumfa yake zama ba, kusa da rumfar, kusa da rumfa. Allah ya aiko wannan raƙumin ya zo ya halaka shi. Sai kai na faɗi wata magana kuma wallahi akan ta nake. Wallahi shehunanmu, ku ji wannan magana da kunnen ku, shehunanmu da suka gabata, wallahi Allah ya karɓa aikinsu. Ko akan kuskure suka karantar, Allah ya karɓe su. Kun san me yasa? Gwargwadon ilimin da kake da shi, ka sanar da ilimin addini akan sa Allah zai baka lada. Duk wayannan littafan da ake da su a yanzu da suka cika gari, a lokacin shehunan mu ba a da wannan littafan, ba a da su, ɗan kaɗan ake da su. Shehu Usman ɗan Fodiyo radiyallahu anhu a lokacinsa duk ƙasar Afirka gabaki ɗayanta, ƙasar Hausa ɗin nan, kamus ɗaya ake da shi, Albaharul Muhit. Duk gabaki ɗaya shi kada yake da shi, ba a da wani kamus, su mun jidu su waye duk ba a da su, babu. Shi sa cikin Hisnul Rasin yake faɗa min khata'in wal khunfi bil qamusi iz huwa fi zal fann khalqin misi. Shi kadai ne ake da shi a lokacin.
Amma karantarwar da ya yi a lokacin akwai albarka ko babu? Ba a ganin ta yanzu? To Allah ya karɓi wannan karantarwa. To wallahi azim, duk mutumin da ya zo ya ce wa'annan mutanen ba su kyauta ba, wallahi sai Allah ya hukunta shi. Kuma muna faɗa, muna godiya ga Allah da alfahari, shukuran la fakhran. Duk mutumin da ka gan shi da malanta a Najeriya, don baka da malami a Kano, ilimin ka shege ne. Kowaye in dai baka da malami a Kano, to ilimin ka shege ne. In kuɗa ne ilimin ka ya haifu, malamanka suna Kano. Malamanka suna Kano. Kuma Kano ta shahara da cewa akan Annabi Muhammad ba a ɗaga kafa. Muna godiya da abin da gwamnatin jihar Kano ta yi. Wannan tsarin da ta ɗauka haka ake yi. Kuma muna kira a gare ta, kada abin ya tsaya iya haka. Ni shawar da nake bayarwa shi ne, in an gama duk abin da za a yi na wannan, ta sa a zauna a yi tsari na dokokin duk mutumin da zai yi karatu ya sa lasifika ko kuma a ɗauke shi a social media a tura. Ai ba nan kada yake ba, in ka je Saudi Arabia ba duk karatu za ka faɗa a sanar ba a yi. Wanda duk ya je maka ko kiran sallah ba kwa ji na masallaci, na harami kada kuke ji. Ba doka aka yi ta ba, mu ma nan za mu iya. Idan a soro za ka je ka karantar da littafin ka, kai ka je. Amma in dai za ka busa lasifika wani ya ji, to sauran jama'a suna da haƙƙi a kanka. Inda yancin ka ya ƙare, sannan yancin mutane ya fara. To sai gwamnati ta yi ƙa'ida, ta yi ƙa'ida. Wai ba mu damu don ka karanta Jawahirul Ma'ani, ka karanta mene, kai ne kake ganin ba a karantar da shi. Saboda mu malamanmu, ni na sani, wallahi tallahi, mahaifina ni da na fi sanin ya fi shekara 65 yana karantarwa. Amma a yanzu ba mu da kaset ɗinsa na shekara 2. Kaset na shekara 2 wallahi ba mu da shi. Ni na haura shekara 50. Ka ku gana ɗan yaro haka. Na haura shekara 50, amma na tashi a gidanmu na gana karantarwa. Na je garin Kebbi, shugaban malamai na Kebbi a lokacin ya taso ya zo ya gaida ni, ya ce baka san da ba, na ce ban san ka ba. Ya ce san da muka karatu a gidanku ba a haife ka ba. Shugaban malamai, majalisar malamai ta Kebbi na yanzu, haka ya gaya mun. Amma ba mu da kaset ɗin karatun babanmu na shekara 2, babu. Babu. Wannan ya nuna bai karanta ba. Yanzu kun taba jin tafsirin Shehu Mai Hula? Kun taba jin karatun Shehu Mai Hula? To bai karanta ba kenan? Allah sa ku fahimce ni. So kakka ce wai dan baka ji an sa a social media ba ba a karantarwa. Kai san da ka zo gidanmu karatu, rikodin aka yi? Muna da hoton ka ka zo? Babu. Ɗauka aka yi? Ba ɗauka aka yi ba. So ka duk abin da za a ɗauka a karantar a yanzu, kai ne yake bako a wajenka. Amma wallahi an karantar da shi, an karantar da shi, an karantar da shi. Amma matsala ɗaya ce, Imamu Junaidu ya faɗa cewa ba shi halatta ga mutumin da bai san ilimin sufanci ba, ka ɗauki littafin sufanci ka ce za ka karanta ba tare da ka tambayi ahalin abun ba. Kun gani nan da hannuna na ɗauki firiya da tafsir na ba wanda yake wannan magana. Da hannuna na ɗauka na bashi. Da hannuna na ɗauka na bashi. Da shi da abokanansa guda biyu, wallahi da hannuna na ɗauka na basu. Ni na bashi, na ce kuma in ka ga wani abu da Allah ka yi mun magana. Ba ai adalci ba? Ai adalci kenan. Amma me hikimar ka faɗa abin da kai ka san zai ɓata wa mutane rai? Me a cikinsa? Ba daidai ba ne. So ko abin da muke cewa shine wanda duk zai karantar da addini, gwamnati ta yi tsari. Ba mu ta daina karantar da komai ba. Duk abin da za ka karanta ka karantar, an yadda, amma ai tsari. In baka karanta shi ba, baka fahimce shi ba, ka yi shi. Ya za ka zama kutubi? Imamu suna cewa khuz min al afwahi la min al kutub. In za ka yi karatu ka tafi wajen malami ka koya sai ka karanta. Amma kawai dan na je kasuwar Kurmi na so littafi sai zama malamin sa? Ai ana sayarwa a kasuwar Kurmi sai kawai je so na zama malamin sa. In haka ake to malaman garin nan sai kowa ma zama malami kenan. Amma ba haka ake ba. Sannan muna kira ga malamai su sani cewa wannan ihsa'iyya da zan faɗa bincike ne ya tabbatar. Kaso 70 na mutanen duniya wawaye ne.
Kaso 70 na mutanen duniya wawaye ne, jahilai ne, ba sa fahimtar abin da ake na gaskiya. Kaso 5 su ne malamai. Kaso 25 sai kai dogon bayani suke ganewa. Wannan haka binciken yake, haka yake. Shi yasa idan kace za ka yi karatu ka faɗi abin da ka ga dama, to mutanen gaban ka kaso 75 ba wawaye ne, ba ka sa gane me suke cewa. Wani zuwa ya kawai ka ci ta more ka fara. Wani ma kai kwana 7 baka yi caji ba, kowa ke ko baka zagi wani an yi kafara ba, ya daina zuwa masallaci ya ce gaskiya mu malam wani karatun sa ya canza wallahi. Mu ku a zoro ba mu muke gayyato mutane ba, wanda duk ka gan shi a gaban malamin zaure shi ya kawo kansa. Kai ko da kake neman a zo wajenka sai an saka a social media. Amma malamin zaure zuwa za ka yi da kanka a tambaye ka wani littafi kai na yi ahadari bayan sa ba ban yi komai ba, to sanya Ishmawi. In mun ga dama mai ma tambayoyi ahalarin da mai da mai ka san lam ya futa a ai ban gane ba, a baka san a to a sake karatun ahalari ba haka ake ba. Sai a ce ka maimaita ka yi Izziya an sauke ta, eh to an san haba da baza me kuma haba da baza, a to sai kai Izziya kuma. Ko ba haka muke ba? Kaga a zaure ba a cewa wai sai an ga mutane, ba a yi, amma za a tsora ka layi sama sama sai ta zaka tafi. To sai Allah ya kawo ta musiba, sai Allah ya kawo ta musiba. Mutane suna son ilimi, suna son a sanar da su Allah, suna son a sanar da su manzon Allah, amma tsarin karantarwa kuma sai ya zamanto a lalace. Bari in gaya muku wani sirri. Za ku ga yanzu misali a Kano mabarata sun cika gari, haka ne? Mabaraci ba almajirin zaure ba, ba almajirin makaranta allo ba ne ai. Abin da yasa na faɗa haka shine makarantun allo ƙaruwa suke ko raguwa suke? Mabarata ƙaruwa suke ko raguwa suke? A to so na mabaratan daga wace makaranta suke zuwa to? Abu ne mai sauƙi. Yanzu ba islamiyya yake ba? Idan makarantar allo tana ƙaruwa, to sai mabarata su ƙaru kenan daga cikinta ko? To ita raguwa take yi. To ai kaga mabaratan da ake gani a titi ba 'yan makaranta allo ba ne. Tikun Nana ne 'yan makaranta allo a cikinsu. An fahimci wannan karatun? To yanzu makarantun zaure ƙaruwa suke ko raguwa suke? Kun yi da raguwa suke? Makarantun da ake sa a social media ƙaruwa suke ko raguwa suke? Ƙaruwa suke? Kun yi da ƙaruwa suke? To ilimi ƙaruwa yake da girmama manzon Allah ko raguwa yake? To me matsalar kenan? A ina matsalar take kenan? Kada ku manta da fa a Kano rubutun Arabiya rubutun Qur'ani sunansa. A Kano da rubutun Arabiya sunansa rubutun Alqur'ani. To bari ku ji abin da yake faruwa. Wani sharri ne aka yi mana. ‘Yan boko sun daɗe suna karatunsu na boko, ba su gano karatun addini shi ya fi muhimmanci ba. Yanzu ‘yan jami'a na baku assignment, ku je ku bincika ku gani duka ƙungiyoyin da ake da su na jami'a na addini MSS, mafi yawancin ‘yan ƙungiyar ba ‘yan Islamic studies ba ne, ba ‘yan Arabic ba ne. Ku je ku bincika, ‘yan science ne, MA, MA, MA. Yanzu an ƙura malejin can, to kuma za a shigo cikin harkar mu. Ba komai, ku zo sadaka ce a zo a karɓa, ba matsala. Haka ake yi. Ko yanzu ga duk ‘yan MSS za ga mafi yawancin su ‘yan boko ne. To ɗan boko ya ƙura maleji sai ya gano cewa to ai bai da ilimi, kuma yana so ya zancen ilimin addini, yana so ya kaza, sai ce zai tafi makaranta. Sai aka ce ya kamata mu je makaranta. To idan za a zo makarantar zaure, ka zo gaban malami, za ka tadda ɗanka da ƙaninka da jikanka yana yin askari, kai kuma ko ƙawa'idi ba kai ba. Kuma a karatun zaure ba a suku, wanda duk kaga littafi a gabansa matsayinsa kenan. To kuma kai ka taho da girman kan dokta, girman kan masters, girman kan professor, ka zo zaure wajen malami ka tadda ƴaƴanka da jikokinka. To da ba ma za ka yi ta kai zancen ka zo ɗaukan karatu ba ne, sai an sallami kowa. Sai ka je kai malam raɗa, aka maka Allah ai sau nake zo ɗaukan karatu kaza da kaza. Malam zai tambaye ka me ka karanta? Sai wallahi tallahi dai ba abin da muka. To sai a so ahalari, babban magana. Professor da ahalari zai iya zama? To sun fara zuwa makarantun sai suka to ai suna yin daidai da sauran mutane. Su ana musu kallon ba manya ba ne.
Kawai sai wani busa lasifika ya ce a zo a yi karatun Buhari, kowa ya ɗauko Buhari za a karanta. Sai yau aka je aka taru. Idan ka je ka zauna ka gaida yake karatun Buharin, ina tabbatar maka wani ma bai ma san shafin ba. Wallahi bai sani ba. Ni na san wani kuma ya san na sani. Ɗalibi na ne, na shekara 7 ina karantar da shi, bai taɓa jan baki a gabana ba. Yana zaune a wata makaranta allo, daga nesa in ka tunkaro gemunsa za ka hango, amma ba a taɓa jin karatunsa ba, ba a taɓa jin ya karanta komai ba. Kuma ni na san jahili ne. Da duk nace kowa ya ja karatu, to zai uzuri ya tafi. Ni ban taɓa jin ya ja karatu ba. To sai zaman to wannan makaranta ta masallaci rufa asiri take yi. Ka zo da Buhari, na zo da Buhari, wancan ya zo da Buhari, mun buɗe mun yi shiru, mutum ɗaya yana magana, shikenan an rufa juna asiri. Allah ya sa kun fahimta ko? To sai zaman to ita waccan makarantar a hakikanin gaskiya rufa wa mutane asiri take yi. Ita kuma makarantar zauro tona asirin mutane suke yi. To ko ni ne da a tonan asiri, ai gwara a rufa mun ko? To da yawa wa'yancan suke zuwa can ɗin ba malamai ba ne, kuma ba za ka taɓa zama malami da wannan karatun ba. In kana so ka zama malami, za a ce ka koma karatun zaure. Akwai limamin biyu ke zan iya kama sunansa saboda malami na ne, Sheikh Abubakar Jibril. Shi ya koyar da mu ulumul Qur'an da ulumul tafsir a digirin mu na farko. Ba zan taɓa mantawa ba, in ɗan ajin mu yana ji na wannan maganar, za su tabbata an yi haka. Ni ne mai ja masa baki a ajiye ne mana fasara. Ran da za mu yi lakta ta ƙarshe, ya kalle mu ya ce to kar ku ɗauka wai kun gama digiri kun yi karatu. Ya ce kar ku ruɗu kanku, ku koma zaure ku je ku yi karatu. In ji Sheikh Abubakar Jibril. Dama muna wasa da shi da yan ajinmu, na ce dama ni daga can nake kuma can nan koma. Ya ce ai ba da kai muka yi wasa dariya haka. So ka duk mutumin da yake so ya zama malami, wallahi sai ka biyo ta zauren nan. Shi sa duk wayannan da suke maganganun almajiran malamanmu ne ko almajiran gidajenmu ne. To bambancin mu da su ɗaya ne, ba ma sakin baki akan duk mai daraja a musulunci. Ala ra'asihim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka yi karatunka amma ka girmama manzon Allah. Kalle Dr. Ahmad. Dr. Ahmad shi ya karanta da ne ulumul hadith a digiri na farko da digiri na biyu. Ƙarshen rayuwarsu me ta bayyana. Ya fito ya faɗi gaskiya. Kada ka yadda a ruɗe ka, kakka yadda a ruɗe ka akan wani abu da mutane suke, ƙarshe kuma a sanya maka ƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kakka yadda. Kuma Allah ta'ala ya kaddara cewa duk abubuwan nan da mu da ku inna kullum fiha. Ba wata matsala. Ko muna yin maulidi, mu muna yin wata ɗaya. Ku kuma kuna makon sahabbai, ai kaga yayi daidai. Ku kwana 7, mu kuma kwana 30 muka ba Annabi. Ne matsala a cikin ta? Ba wata matsala ko? Kuna yin wani biki na wani tunawa da tarihin malam wani. Muna yin maulidin Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim. Kaga kun yi mana ku mun yi namu. Me matsala a cikin ta? Ko? Kun nan kun fito kun ce a kai ziyara, in za a je masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba za a je a kai masa ziyara kabarinsa ba a rauda, sai dai a ce za a tafi masallaci, muna ta faɗa da ku. Shikenan muka ce ku yi haƙuri da fatawarku, ku ban mu riƙe fatawar mu. Kuka ce a'a naku ba daidai ba ne, ai shirka ce, ai waye. Shikenan muka ce ku yi haƙuri. Da Buhari ya rasu, Sayyidina Buhari, ko sai kuka yi tattakakkiya, wani daga Lagos, wani daga Gombe, wani daga Kaduna, aka tafi Daura, aka kai ziyara kabari. Kaga mun zama ɗaya da ku kenan. Kun kai ziyara kabari ko? Kun mun kai ziyara rauda, me tashin hankali a cikin ta? Ba wani tashin hankali. Ko? Ba wani tashin hankali a cikin sa. Wallahi tallahi, duk abin da ka soki dan uwanka musulmi a kansa in ba daidai ba ne, wallahi kanka mutu sai ka aikata irinsa. Ko me wallahi sai ka aikata irinsa. Ba kwanan nan ana sukan karama ba, sai ga wani a Kaduna. Ni na san shi. In ana ce a lissafa malamai ko a cikinsu ma ba malami ba ne. Amma ya ce ku rubuta yana daga cikin karamata. In ba mu karyata mun yadda kana da karama. Mu ta wajen mu mushkila ma kana da karamar. To amma tunda kana da ita sai ya sa malami na ba zai karama ba. Kana da ita mun yadda. To ta sauran malamai ba.
Ko kai ko ka aka yi. Shi ke da matsala fa. Duk abin da ake faɗa na yabo da aka yi Maulan Shehu Ibrahim da yabo da aka yi Maulan Shehu Tijjani, in ka duba al'udu duriya, irin wannan abin an yi wa Ibn Shehu Islam Ibn Taymiyyah. An masa. Kun yi, mun yi, mu ba mu zage ku ba, me yasa sai an zage mu? Kuma ina da tambaya da ni an kasa amsa min har yanzu. Wai ba za ka iya addinin ka ba sai ka zagi ɗan ɗariƙa? Ba za ka iya ba? In har za ka iya addinin ka ba ka zagi ɗan ɗariƙa ba, bai fi sauƙi ba? Ai ya fi sauƙi kai addinin ka ba za ɗan ɗariƙa ba. Mun yadda ɗauko Jawahirul Ma'ani ka karanta, ko duk abin da za ka karanta. Sai kai fassara, kai fassara, ka ce to kai abin da ka fahimta kenan. Amma ban sani ba ko su suna da wata fassara daban. Ci gaba da karatunka. Amma ya za ka ce abin da ka faɗa shi ne daidai, kuma ka ce ni ƙarya nake, bayan kuma ka tambaye ni ba? An taɓa munazara ta ilimi haka? Soko don Allah don Annabi, matasa, a ji tsoron Allah. Kun ga wannan bakin? Kun ga wannan bakin? Wata ran wani sahabi ya shawo kwana ya ga sayyidina Abubakar ya kama harshen sa haka. Yana ja. Yace Abubakar lafiya? Yace kaga wannan? Huwa allazi awradana al-mawarida. Shi ya shigar da ni wuraren da sai na riga ba da haƙuri. Kun ga wannan harshen? Kun ga wannan harshen? Shi yasa ba kun gan shi aka yi masa haƙora, aka yi masa labba, aka rufe shi gum. Ƙwarai kuwa, duk musibar duniya wannan abin ne. Saka wallahi tallahi kakka ga dan an taru a gabanka ka faɗa abin da ka ga dama, kuskure. Saka wannan matsayi da muka faɗa a ilmance kenan. Sira zaman kanta take. Zan yi talhisin abin ne. Sira zaman kanta take, tana da masadir nata. Malaman sira suna da ƙa'idodinsu, suna da shurut nasu, suna da zawabit nasu. Malaman hadisi yana da shurut nasa, yana da qawaid nasa, yana da zawabit nasa. Ita wannan mas'ala da ake tattaunawa a kanta, akwai malaman da suka ce wannan hadisin ingantacce ne. Wasu malamai sun ce wannan magana mutawatira ce. An samu malaman da suka ce duka ukun kuma da'ifai ne. A bisa cewa da'ifai ne, ku kuka ɗauki kiyasi a babi kuma na tarjihi na malanta, to hadisin da ake aiki da shi ana gabatar da shi akan kiyasi, komai ƙarfin wannan kiyasi din. Musamman ma kiyasin ya dogara ne ba ma da nassi ba ma, ba nassin Qur'ani, babu nassin hadisi, shi yasa malaman suka rinjaye da wancan. Sannan kuma malaman mu sun yadda da abin da malaman usul suke faɗa cewa idan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo guda biyu ko fiye da haka, ɗaya yana ɗaga darajar manzon Allah, ɗaya kuma yana daidaita Annabi sallallahu alaihi wasallama da kowa, to ana gabatar da hadisin da yake ɗaga darajar manzon Allah akan hadisin da ya nuna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daidai yake da kowa. Akan wannan ne kaga malaman mu suka karantar da mu, muna karantawa kuma duk muke karanta a cikin Alfaidul Ahmadi da sauran dukkan tafi da muke karanta wajen sira ta manzo Allah a fi waje na karatunmu na maulidi. Wannan shine matsayin mu. Gwamnati kuma muna mata godiya, ko muna kira cewa irin wannan abu mataki da su ɗauka a kai ƙarshe, kar a dakata haka. Kuma kowaye yayi a yi masa wannan hukuncin, kada a ce a ƙyale a ƙyale, a mu kowaye yayi haka za mu zo mu kira muhabara mu ce baka kyauta ba. In ta kama a zane kama tunda kai dan gida ne sai a zane ka, wannan dai yayi tunda kai dan gida ne. Amma ba za wallahi kar Allah ya jarrabe mu mu mara wa baya ga mutumin da yayi irin wannan su da baka. Nasihar da muke yi shine ku yadda kuskure akai, to tunda kuskure akai ka tuba ga Allah. Amma mukabara da dagewa, to kamar kana cewa kowa ma ya ci gaba da yi kenan, ba zai ba. Kuma wannan ba addini ba ne. Nasihar kuma da ake maka shine matsayin mu na yan uwanci na musulunci da muke da shi kawai. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, kuskuren da muka yi kuma Allah ya yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.